Abu na farko a irin wannan yanayi, idan Allah ta'ala ya raya bawa ya samu kansa irin waɗannan kwanaki masu falala, to akwai abubuwa guda uku da ya kamata musulmi ya kula da su. Abu na farko shine tuba na gaskiya zuwa ga Allah. Duk wani laifi da bawa ya san yana yi, ya bar shi idan aka samu irin waɗannan kwanaki. Dama a koda yaushe musulmi ya kamata ya zama mai tuba. Idan aka ce ga wani lokaci na musamman ya zo, to ya sabunta tubansa da barin laifuka da yake aikatawa. Allah ta'ala ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Abu na biyu, bawa sai kuma ya ɗaura ɗamara, ya yi azama wajen ya ga cewa ya ribaci waɗannan lokuta masu daraja da Allah ta'ala ya ja rayuwarsu zuwa cikinsu. Allah ta'ala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙwazo a cikinmu, Allah ya ce za mu shiryar da su hanyoyinmu. To sai bawa ya dage, sai Allah ya taimake shi. Abu na uku na ƙarshe a wannan gaɓa shine nisantar ayyukan saɓo. Duk lokacin da Allah ya raya bawa zuwa wani lokaci na musamman a rayuwa, to yana da kyau ya ƙara nisantar ayyukan saɓo. Ayyukan saɓo a nisance su a kowane lokaci, amma idan aka ce ga wasu lokuta na musamman sun zo, to bawa ya ƙara yin nesa da irin waɗannan ayyuka. Gaɓa ta biyu ta bayaninmu shine falalar goman farkon Dhulhijja. Allah ta'ala, abu na farko da ke nuna falalar su shine Allah ta'ala ya rantse da su. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wal fajri wa layalin ashr, malamai sun tafi akan cewa Allah fassara ayar da shine wal fajr, Allah ya rantse da alfijir kuma ya rantse da kwanaki 10. To jumhurin malaman tafsiri suka ce kwanaki 10 nan ana nufin goman farkon Dhulhijja. Wannan shine abin da yawancin malaman tafsiri suka faɗa, kuma Ibn Kathir ya ce shine magana mafi inganci. Abu na biyu da ke nuna falalar waɗannan kwanaki shine cewa ai su ne al'ayyamul ma'lumat, wanda Allah ta'ala ya ce a ambaci Allah a yawaita a ciki. Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To waɗannan kwanaki da Allah ya ce ai kwanaki sanannu a ambaci Allah a cikin su, saboda arzikin da Allah ya yi wa bayi na samun arzikin dabbobin gida, dabbobin ni'ima da ake yankawa a wajen aikin haji, ake yankawa a wajen layya. To al-ayyamul ma'lumat, sanannun kwanaki, su ne waɗannan kwanaki guda 10. Abu na uku da ke nuna falalar waɗannan kwanaki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa su ne kwanuka mafi falala a cikin kwanakin duniya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir, hadisi wanda Malam Albani ya inganta shi. Abu na huɗu da ke nuna falalar waɗannan kwanaki guda 10 shine cewa a cikinsu ne ranar Arfa take. A cikinsu ranar Arfa take. Ranar Arfa kuma ita ce yawmul, da kuma washe garin Arfa yawmul hajjil akbar kenan. A wannan ranar Arfa, ranar hajjil akbar, ranar sallah, rana ta gafarar zunubai, ranar da Allah yake ‘yantawa daga wuta, ranar da babu wata rana irinta a kwanakin shekaru in ba ita ɗin ba. Inda a ce wannan kwanaki ba su da wata rana, ba su da wata daraja sai samun ranar Arfa a cikinsu, to da ya ishi waɗannan kwanaki fifiko akan sauran kwanaki. Abu na biyar da ke nuna falalar waɗannan kwanaki shine a cikinsu ranar sallah take, ranar yanka, ranar layya. Annabi sallallahu yana cewa mafi girman kwanaki a wajen Allah shine ranar layya da kuma ranar da ke biyo ta, yawmun nahari wa yawmul qarri, ranar da ke biyo bayan babbar sallah, rana ta farko daga cikin ayyamut tashrik kenan. Abu na shida na ƙarshe da ke nuna falalar kwanakin goman farkon Dhulhijja, Ibn Hajar Allah ya masa rahama yana cewa abin da yake nuna ya bayyana a gare ni cewa dalilin da ya sa waɗannan kwanaki suka fifici sauran kwanaki shine haɗuwar jimillar manyan ibadu a ciki, wanda babu wata goma da take samun haɗakar waɗannan kwanaki. A cikin waɗannan kwanaki 10 akwai sallah, akwai azumi, akwai sadaka, akwai hajji. Babu wasu kwanaki a duniya guda 10 da suke haɗa waɗannan abubuwa idan ba goman farkon Dhulhijja ba. Allah ta'ala ka samu dace. Abu na gaba shine falalar yin aiki a goman Dhulhijja. Hadisi ya tabbata daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son a yi aiki na gari a ciki sama da waɗannan kwanaki, yana nufin kwanaki goman Dhulhijja. Suka ce ya ma'aikin Allah, ko jihadi fi sabilillah? Ya ce ko jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da zai fita da rayuwarsa da dukiyarsa bai dawo da komai ba. Wannan hadisin na Imam Al-Bukhari ne.
Sannan abu na gaba daga cikin ayyukan da ake so a yi a waɗannan kwanaki na Zulhijja, na farkon Zulhijja, shine a dage da gode wa Allah da ya raya bawa zuwa waɗannan lokatai. Saboda haka mutum sai ya girmama su da dukkan abin da yake neman kusanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma girmama su ta hanyar nisantar duk abin da ya san cewa Allah ta'ala ba ya so. An rawaito cewa magabatan namu suna, kamar yadda Abu Thaman Annahadi yake faɗa, sun kasance suna girmama kwanaki goma goma guda uku a shekara: goman ƙarshe na Ramadan, goman farko na Zulhijja, da goman farko na watan Al-Muharram. Bayan nan, 'yan uwa masu albarka, abin da ya kamata musulmi ya dage a kansa na ayyuka a waɗannan kwanaki shine yin aikin haji ga mai iko, yin umara ga mai iko. Saboda haka kuskure ne wasu da suke faɗa cewa me yasa alhazai, me yasa masu kuɗi za su ɗebi kuɗin su tafi aikin haji, ba za su kashe wa talakawa ba. A'a, duk wanda Allah ya bashi falala, ya bashi dama na ya je aikin haji, maza ya tafi aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, umra zuwa umara tana kankare abin da ke tsakanin su, sannan hajji mabarur bai da sakamako sai gidan aljanna. Hadisin Bukhari da Muslim. Daga cikin ayyukan ibada a wannan goma ta farkon Zulhijja shine azumi. Lallai bawa ya dage ya azumi gwargwadon iyawarsa, domin azumi na musamman ne. Ya zo a cikin hadisi kudusi, Allah ta'ala yana cewa dukkan aikin ɗan adam nasa ne banda azumi, wannan nawa ne, ni ne zan yi biyan da kaina. Hadisin Bukhari da Muslim. Sai kuma sallah. Lallai bawa ya dage da yin sallolinsa na farilla a kan lokaci, mazaje a je masallaci a yi jam'i, a daina yin sallah a gida, a kula kuma da ƙarin yin nafilfilu domin ribata waɗannan kwanaki. Abu na huɗu da bawa zai dage a kansa don ribata waɗannan kwanaki shine yawaita yin kabarbari da godiya da hailala da zikiri a waɗannan kwanaki. Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce daga Annabi sallama ya ce babu wasu kwanaki da aiki ya fi girman lada a wajen Allah, aiki ya fi soyuwa a wajen Allah sama da waɗannan kwanaki guda 10. Don haka ku yawaita a cikin kwanakin nan, ku yawaita hailala da takabiri da kuma godiya ga Allah. Hadisin Imamu Ahmad. Sannan daga cikin kabarbarin akwai kabarbarin sun rabu gida biyu. Akwai wanda ake cewa mutlaqa, ƙofa buɗe, tun daga aka ce yau 1 ga watan Dhulhijja bawa ya dage Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akwai wata sigogin ba wannan sigar ba. To ya dage kowane lokaci, a gida, a kasuwa, a ofis, a wajen aiki, bawa ya dage da wannan. Sannan akwai kuma muƙayyada, wanda ake ƙayyade su da bayan sallolin farilla. Su kuma suna farawa daga alfijir ya keto bayan sallar asuba na ranar Arafa, ai tayi ai tayi har ranar 13 ga wata na bayan sallar la'asar, da bayan sallah da kwana 3 kenan, 13 ga wata. Bayan nan ƴan uwa, abu na gaba shine sadaka. A dage da yin sadaka a waɗannan kwanaki, domin sadaka ita a kankin kanta babbar ibada ce, tana cikin ibadun da bawa zai yi fatan a dawo da shi duniya ya yi idan ya ga mutuwa ta zo masa, sai ya ce laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, sai in yi sadaka. To saboda haka sadaka tana da falala da lada na musamman a kowane lokaci, don haka mu yi ta a waɗannan kwanaki na goman a farkon Dhulhijja. To bayan nan akwai kuma ayyuka tili na alkhairi wanda bawa zai iya dagewa ya yi su don neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sun inganta a sunnar Manzon Allah sallama a koyarwarsa, kamar me? Karatu Alƙur'ani mai girma, koyansa, istighfari, bin iyaye, sada zumunci, yaɗa sallama, ciyar da abinci, sulhunta tsakanin mutane, horo da kyakkyawan aiki, hana mummunan aiki, kiyaye harshe, kare mutunci, kyautatawa maƙota, girmama baƙo, ciyarwa saboda Allah, kawar da abu mai cutarwa daga kan hanya, ciyar da iyali, ciyar da matar da kake aure, sannan a ɗaukan nauyin marayu, ziyarar marasa lafiya, biyan buƙatun ƴan uwa, salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, rashin cutar da musulmi da kuma tausasawa waɗanda suke ƙarƙashinka, sannan sada zumunta da abota ta iyaye guda biyu, sannan yin addu'a ga ƴan uwa da ba sa gabanka, ba sa jinka, ba sa ganinka, kai musu addu'a, sannan sauke amana, cika alƙawari, sannan yin Yin zumunci da 'yan uwan mahaifiya, mazansu da matansu, taimaka wanda yake halin ni'yasu, rantsa ido daga kallon abin da Allah ya haramta, kyautata alwala, yin addu'a tsakanin kiran sallah da iƙama, karanta suratul kahfi ranar Juma'a, tafiya zuwa masallaci, kula da sallar jam'i, kula da sunanin rawatib, salloli nafila da ake yi kafin sallar farilla da na bayan sallar farilla. Sannan yin kishi wajen ganin an halarci sallar idi, wanda har mata kowace an bata dama ta je, har wacce bata sallah ta halarta filin sallar idi dan alheri yana sauka ita ma ya shafe ta. Ambatan Allah bayan sallolin farilla da kuma kishi wajen neman halal, sannan shigar da farin ciki cikin zukatan musulmi, sannan tausayawa masu rauni, aikata aikin alkhairi da nuna wa mutane su yi shi, da kuma wanke ƙirji da zuciya daga ƙullatar mutane, da kuma koya wa 'ya'ya addini da rayuwa mazansu da matansu, da kuma taimakekeniya tsakanin musulmai cikin duk abin da zai zama mai amfani a rayuwarsu. Abin da ya zama daidai Allah ba mu lada. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.